Kwana 2 da na ci Rufaida ban ganta ba, sai na je gidansu. Ina zuwa ko na same ta a ƙofan ɗaki ta zauna, cinyoyinta duka a waje. Da na dawo ta gaban zan kalla da kyau saboda na ga alamun nonon yau ko rigar nono bata sa musu ba. Kawai kallon da zan mata sai na ga wando ma bata sa ba fa. Na ƙara leƙawa, muna haɗa ido da ita. Ta yi dariya ta ce, "Allah ya shirye ka." Na yi dariya na ce, "To Rufaida, mun saba min da abin daɗi." Ta ce, "Kai, yi magana a hankali. Matan yayana fa tana nan." Na ce, "To shi kenan." Na ce, "Yanzu kina busy ne sosai?" Ta ce, "Abin ya motsa ne?" Na ce mata eh, ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce, "Yau fa ba inda zani, a cikin gidan nan namu za a yi. Kawai ka ɗauki kasada ka jira." Na ce, "To ba matsala." Muna nan zaune ko dama misalin ƙarfe 10 ne na safe. Sai matar yayan nata ta fito da shirin zuwa makaranta Islamiyya irin na matan auren nan, ta ce, "Rufaida, ni zan tafi." Na ce mata, "To shi kenan. A dawo lafiya, anti." Ta yi dariya ta ce, "To wai kai ko san Rufaida kake yi ne ka biyo ta gidan nan?" Na ce, "Eh wallahi anti. Ai bana so ne wani ya ƙwace min ita." Ta yi dariya ta ce, "To shi kenan, ka kula da ita da kyau. A riƙe amana, ba ma son yaudara. Kuma da aure ka zo ko? Saboda in ba da aure ka zo ba ka shirya aure ba, wanda ya riga ka in ya zo za a bashi." Na ce, "Haba anti, da 'yan kuɗi na a aljihu." Ta ce, "To shi kenan." Ta juya ta tafi. Na ce, "A dawo lafiya." Ta ce, "To Allah ya sa." Bayan da ta fita ne sai Rufaida ta tashi ta je ta tura ƙofa. Ta sa sakata ta dawo ta wanke hannayenta, dama tana gyara kayan miya ne. Ta ce, "Kai banza, zo ka ci gindi, ka yi ka fita ka bani wuri in yi aiki." Na ce, "To shi kenan." Muka shiga ɗakin su kuwa. Tana zagewa kuwa ta kwaɓe wannan doguwar riga. Na ga nonon nan tumula tumula da su kamar ban taɓa ganin su ba saboda kansu wani ja na ga yayi jajajir da shi. Na haɗiye yawu na zo na rungume ta. Da kanta ta kwaɓe min wando na, na saki wandon ya faɗi, muka cire riga na tare. Burana na sukan daidai inda gashin durinta yake. Haka na dinga shashafa ta, ina shashafa ta. Jikinta ko ina taushi, ita ma tana shashafa ni sai wani nishi take yi tana ƙara matse ni. Bayan na daɗe ina shafa ta, ina murza kan nononta ne, ina shafa ɗuwaiwukanta. Da kanta ta kwanta ta ware ƙafafu. Ina leƙawa ko na ga durin nan har wani ruwa mai yauƙi ne yake fitowa daga cikinsa. Burana ko dama ta daɗe a miƙe. Na kwanta ta ware ƙafafunta da kyau. Na gwale durin yadda burana zai shiga. Ina sawa bata sha wahalan shiga ba kamar ko da wane lokaci. Saboda yau akwai ruwan durin da ya riga ya ɗan jijjiga ta. Haka buran ta shige sulub. Na dinga soka mata. Ina kukan daɗi, ita ma tana kukan daɗi saboda mun daɗe ba mu haɗu ba. Domin an fi sati rabon da in ci duri. Ita ma kuma na ga ta fi wa'annan adadin kwanakin saboda ni bayan ita ina da wa'inda nake ci. Yayin da ita kuma ba ta da kowa. Haka dai na dinga soka mata a hankali a hankali ba da ƙarfi ba. Ina sokawa daɗi yana ratsa ni ko ta ko'ina. Daɗi sai ratsa ni yake. Can na ƙara jin durin nan ya ƙara yauƙi da yawa, alamun ta kawo. Bata dakatar da ni ba. Kawai bajewa ta yi ta rufe idanunta yayin da take cizon leɓenta. Ni kuma sai aika mata saƙon bura nake yi. Can ni ma na ji ruwa wani zurrrr. Wani daɗi kamar zan yi ihu saboda tsabar daɗi. Haka kuwa ruwan nan ya cika mata duri. Na kwanta a kanta muka rungume juna ni da ita. Mu haɗu a kashi na gaba, kar ku manta a danna mana subscribe. Domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa. A duk sanda muka ɗora kuma za ku samu saƙon cewa mun ɗora. Na gode, ni ne Abba naku.